Ku yi abin da za ku iya, ku bar wa Allah sauran. Ba ku iya ba ku gamawa ba a yaba muku. Amma dai mu muna farin ciki mu 'yan jam'iyyar APC in mun ji yunƙurinku da ƙoƙarinku da dagewarku da tabarewarku da tabbatar da tsaro a Najeriya, muna farin ciki.
Ko da an yi biki a gidan kura, baki sai sun koma gida da yunwa, ka san da haka?
To ina na sani, wa ta gayyata, 'yan uwanta? A'a, ban sani ba, Kabiru.
Kotun ɗaukaka ƙara ta ce jam'iyyar ADC tana nan daren, ba a cire ta daga hukuma INEC ba. Na ce kun bani kun lalace na baba.
In ji kotun ɗaukaka ƙara?
Yawo a wannan rana.
To kotun ɗaya ce aka gaya maka? Yanzu idan ka ɗaukaka ba za a kuma ɗaukaka ba? Kaga ka daina rawar wofi, naman ka na jaka, in ji ɗan Fulani da zomo. Abin da nake so in ganar da kai shine idan ka je ka dawo, kallaci zahiri, ka kallaci gaskiya. Duk daɗinka da rayuwarka za ka bar wannan sarari. To gwara ma kai adalci. Ai ba za ka hana kowa rayuwa ba. Haka kowa ba zai hana ka rayuwa ba. Amma kowa ya tallata nasa ko?
Za ku ji cewa Garba Kore Kirikiri ya sake nanata ƙudurin cewa 'yan Najeriya ba jayayya sun san gaskiya, da haka har gobe suna layin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, za su sake yi wa tsarinsa biyayya duba da irin ci gaban da yake samarwa.
Kabiru, wani abin al'amari ne mai ban mamaki mai girman gaske a Najeriya wanda ya faru a Afirka gaba ɗaya, ko in ce da kai a duniya, ga 'yan kasuwar duniya gaba ɗaya, kusan wanda ba a taɓa yi ba. Wato babban attajirin nan ɗan jihar Kano, Aliko Dangote. Ga wata jarida nan na gani, ya yi furucin zai raba dukiyarsa uku, ya ba da kaso ɗaya ga 'yan Najeriya don a tallafa a Najeriya da ɓangaren ilimi da abin da ya kamata zuwa ɓangaren lafiya. Wannan al'amari da Dangote ya faɗa, duk Najeriya ba wanda bai ruɗe ba a yau. Duk Najeriya ba wanda baya sa Dangote albarka. Duk Afirka ba a taɓa yin da Dangote ba. Dangote ka ci kaɗa, Allah ya saka maka, Allah ya raba ka da Mariya lafiya, Allah ya saka Mariya da alkhairi. Mun gode maka, Allah ya ji kan iyaye.
Alhaji Garba, ka jira ka gani mana, al'amarin ya kan kama ƙasa ko?
A'a, kai ni na gaya maka, in shugaba yi furici ka dinga yadda kana godiya, ka dinga yadda kana godewa Allah. Dukiya irin ta Dangote, nema yayi ya samu da kaɗan da kaɗan, ya ci ribar kwabo, ya ci ribar sisi, ya ci ribar sile, ya ƙulla kuɗinsa, Allah ya masa dukiya, ya zama mai hankaci hanshakin mai arziki.
Amma kada ka manta, ba kowanne haske ne ke kasancewa alfajir ba.
Don Allah don Annabi, wannan haske ne ba haske ba? In dai aka kira wannan abin sunansa haske, to ka gode Allah ka karɓe kai ma a matsayin haske. Aliko Dangote, Allah ya saka maka.
Kana nufin ƙarar ganga ita ce nauyinta?
Ai ko ba ta da nauyin ta, ƙara ta cika babba. A dai jiyo ta ta daga can sama da an ji ta ko? To ni a wannan irin alfarma da Allah yi wa Dangote, Allah ya duba abin da yi karɓa. Allah ka karɓi wannan buri, Allah ka karɓi wannan kyauta. Allah ya bashi iko cika wannan alkawari. Su kuma shugabanni in an tashi wannan kasafi su ji tsoron Allah. Yayi kuma tuttuka kar ya shafi gwamnati, kar ya shafi komai. Gari da gari a jihar wannan ayyuka, Allah ya taimaka Dangote ya ƙara dukiyarsa albarka.
A dangane da batun zaɓe, Sanata Oshiomhole ya ce a sani Obi ɗan kasuwa ne, ba zai iya gyara Najeriya ba, Tinubu shine masanin hanya.
Ai shi kwamaran ne Oshiomhole, kwamaran ne. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne kuma babban ɗan siyasa ne a Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Kuma shi mai idon hangen nesa ne. Sannan a garinsu uba ne shi, jagora ne wanda baya zalunci. Sun yarda da shi, sun yarda da maganarsa. Wannan abu ne da ya kamata shi ɗan kasuwan nan ya gane cewa ba a zalunce shi ba. Kasuwa ka iya, riba ka iya, kirgawa ka iya. Ka je can kai kasuwancin ka, ka mu da siyasar mu, masu mulki su mulki Najeriya. Wannan lamari da ya faɗa mana goyon bayansa. Ai comrade
Alhaji Garba, bishiyar da ta san iska ba ta raina ganye.
In har Adams Oshiomhole ma a Najeriya ya buɗe baki yi magana, ai mu yan Najeriya mun karɓe ta saboda mun yarda da shi ɗan kishin ƙasa ne. In ka ji Adams Oshiomhole ya yi kalma, ai ta cika kalma. Ko bai je kasuwa ba, ɗan kasuwa yana so a zo gida ya salama da shi, a ce ɗauko min ashana, ɗauko min yadi ka yanka min, zan saya. Ai shi duk inda yake kasuwa ce, duk inda ka gan shi kaga kasuwa. Sannan kuma al'amarin da ya zo shi wannan ya faɗa, ya shawara ya bashi.
Ka tsammanin biyan sa aka yi?
A biya shi mana. Adams Oshiomhole da biyan sa ake yi, fito yi shugaban yan kodago na Najeriya, bai cuce su ba. Ya zo a garin su an yarda da kalmarsa ba, in ya ce ga wannan za a bi shi za a bi saboda adalcinsa. Kabiru.
Na'am.
Duk shugaba mai adalci Allah ba zai karya shi ba, Allah zai taimake shi. Mu ai abin da muke kallo shi mashawarci ne. Ya ce da wannan bawan Allah ka je kai kasuwarka ko? To in ya ga ba zai tafi kasuwarsa ba, ya zo cikin mu a buga da shi. Ba iyakaci ta faɗuwa zaɓe ba kullum, ya fito sau 10 mu ka da shi sau 10, wannan ba komai.
Kai na baba.
Mun yarda da wannan magana. To me za ka yi da shi a siyasa?
A nan kuma wani al'amari ne mai kama da almara.
Mutumin da yake To da aka yaya?
Ministan ilimi ya ce ayyukan da shugaba Tinubu a fuskar ilimi a shekaru 3 sun isa a kalla a sake bashi amanar Najeriya baki ɗaya.
To ai shi ya riƙe gurin.
Kuma ya yaɗa shi ya saki komai. Bangaren ilimi ka san kashi-kashi ne gashi nan. Ba a nan jagoran nan dattijan arziki Aminu Masari bai ke ba? Touchman. To a duk ɓangaren ilimi ne. Ministan ilimi, mun gode maka da wannan magana. Daman kai zaka gani ka gaya mana. Da kai aka yi, da kai ake so a ƙari. To mun gode. Kuma duk inda za a je a dawo harkar ilimi a Najeriya, Allah ya ƙara inganta maka.
Alhaji Garba, bar ganin kafarka da takalmi, hanyar da kaya a bar tsoro ce.
Hanya da kaya a matsoro ce, to ko ba kaya ai takalmi sutura ne. In ka sa zai kare maka tsakuwa, zai kare ma dutse. Bare ma a je kan kaya. To muna godiya. To me ya kawo wannan magana?
Wai da yake cewa ayyukan a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke cewa su kuma sun gaji da tsarin da ake tafiya fa.
To da ayyukan nan ma wani ya mana waya ko?
Na'am.
Ya ce mun faɗi ayyukan shiyar arewa maso gabar da shiyar arewa maso yamma. Amma ban faɗi shiyar tsakari Najeriya ta tsakiya ba ko? To yanzu kaga ga wata jarida nan na gani na tura maka.
Ai da na ka turo min aikace aikace guda 61, na ce wannan ko ba irin abin nan ba ne, ba da na yi wake ba na yi harawa.
Ka yi ƙoƙari ka karanta kaɗan dan a ji a ƙaryata. Ai mu ba ma mu sai da zakara, gashi nan ka karanta, gashi nan a rubuce.
Jadawalin ayyuka da shugaba Tinubu ya kammala da waɗanda ake ci gaba da aiki da kuma waɗanda aka yi a gaggawa ƙarƙashin shirin aiki na musamman Intervention Palliative Project a arewa ta tsakiya daga watan Mayu shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2026.
Yawwa.
Akwai sake gina gadar Shandam a jihar Filato.
To, ɗaya
Gina hanyar bypass a garin Lafiya da faɗaɗa hanyar Nine Mile Enugu Makurdi mataki na biyu a kan hanyar Abuja Keffa Akwanga Lafiya Makodi. Sake gina hanyar Abuja Lakwaja sashi na ɗaya da na biyu daga Zuba zuwa Abaji. Gina hanyar Lafiya Shandam bakin kogi. Akwai faɗaɗa hanyar Abuja Kebba Akwanga Lafiya Makodi. Akwai faɗaɗa hanyar Lokoja Benin Obajana. In tsaya ko a ƙara?
Ƙara ɗan kaɗan, ƙara.
Amma Alhaji Garba, kar a zo a musa kafa.
To ai shi yasa na ce ka faɗa, ai mu a duniya muka faɗawa ko duk duniya muka gayawa, kuma duniya ne za su je mu. Mutanen wannan area da ka faɗa ai suna nan a area, ba su mutu ba, suna jin mu ko.
Gyaran hanyar Keffi Nasarawa Toto, gina hanyar Mina Zungeru ta gina, faɗaɗa hanyar Jaba da kuma Mauka, sake ginawa da faɗaɗa hanyar Mararraba a Keffi, sake gina hanyar Bida Wushishi Zungeru, gina sashe na farko na babbar hanya a Kwanga Jos Kaduna, ɗaya daga cikin manyan aika da gwamnatin shugaba Tinubu ke samarwa.
To duk baka faɗi komai ba, ina so in gaya maka wannan. Kwana 10 za ka yi kana lissafawa in aikin za a irin wannan.
Akwai gyaran hanyar Sula Jamina mai lamba 9229, sai kuma gyaran hanyar Sula Jamina Kwangila mai lamba 9226, sai sake gina hanyar Kwatan Karfe Abaji, gina hanyar Mina Zungeru ta gina, gyaran gaggawa na hanyar Mararraba a Kebbi, sake gina hanyar Lambata Makwa ta gina, faɗaɗa hanyar Ilorin Ogbomosho, gyara hanyar Ilorin Omaruwan, gina hanyar Manigi a jihar Neja, gyara hanyar Abuja Lakwaja Zuba Abaji. Ayyuka ne ga sunan 30 na faɗi.
Ina kake, Kabiru? Ina kake? Kwantar da hankalinka, tsaya haka, kar ka cinye min filin ko?
Na'am.
To ai ka san an ce yaban gwani ya zama dole, yaban gwani. Kuma kowa ino ma ya faɗa. In ya ga ya zama ya ba da tumu aka yana ya tafi da tumunsa gidansa ko? To, mu mun gode Allah. Kaga wannan ayyukan da ka lissafa, ayyuka ne wanda duk duniya ba wanda ya san an wannan aiki in ba mutanen da suke gurin ba. Ko akwai wanda ya sani? Yanzu in ka tattara da wanda muke a shi a arewa maso gabar ba mu faɗi rabi ba. Shi a arewa maso yamma ba mu faɗi rabi ba. Yanzu da ka fara shiyar Najeriya ta tsakiya ba mu faɗi rabi ba ko? To kaga Allah ne zai kwaci shugaba, yi dai iya abin da zai iya. Allah ne zai ƙwace shi.
Alhaji Garba, da takama da mulki kujera ba ta da aure.
Ba ta da aure, Allah ne gatanta, Allah ne yake ba da ita. Idan ka duba masu mulki da mulki ko ka duba social media yau a yau, wannan dan abin da ka zaro ka faɗa, duk yan social media nan ba wanda ya san an yi. Ba kuma wanda zai ɗauko ya ce gashi an yi. Abin da kawai suke zaune suke jira inuwar shayi. Mai tunan bai yayi a tsine mar, mai tunan bai a faɗi laifin da yayi. A zo
a yi sau da yawa an gano kuna ɗauko hula ku saka wadda ba taku ba ce.
To ai daman duk mai hula aro yake yi. Ba mun yi maganar nan da kai ba na ce gashin kanka ma aro ne?
To fa.
Ai ba naka ba ne ko? Duk wanda Allah ya masa gashi ya dakatar da gashin kuma dole ya haƙura. Ba ka ganin masu sanko ne, Kabiru? Bari ka ji.
Na'am.
Duk abin da ka sani a duniya sai Allah ya da za a yi shi.
Ai na babu wani kuma ya ce yawan aiki baya hana faɗuwa zaɓe.
Eh, musamman a gurin mutumin banza. Akwai mutanen banza a duniya ai. Shi mutumin banza ka san illarsa ne, Kabiru?
Na'am.
Shi fa ya fi cutar da wanda ya taimake shi. In kana so ka zauna lafiya ba kai ba mutumin banza. Kai masa rana ne yi maka dare. Ka bayi da safe da yamma ya ce mu je mu sata a gidansa, na ga ya raba yana da su, mugun banza. To Allah ka sauwaƙe. Ni abin da nake kallo.
Na'am.
Mu dubi Allah da Muhammadu da Rasulullah, duk 'yan Najeriya mu roki Allah. Kowa ya tsaya ga Allah ga Muhammadu Rasulullahi da Alƙur'ani. A wannan duniya da muke ciki da lahira yana da makami.
Allah ka tsaya mana, Allah ka tsaya wa Najeriya. Shugabancin nan da ake ta ƙoƙari a sake zaɓa, muna roƙonka Ubangiji, mu da muke ƙaunar Tinubu, Allah shine, Allah ya sa shine mafi alkhairi.
To ma iya cewa ma dai kuna cikin tsarin ɗanyen kasko.
To,
Ba kai ruwa balle a tsarki a ɗaura alaula, babu alaula ba sallah, ba sallah an kafirta na baba.
To ai gwara ka rungumi ɗanyen kasko da ka rungumi gasasshen kasko.
Ka san dalilin wannan magana?
A'a, ban sani ba, Kabiru.
Kotun ɗaukaka ƙara ta ce jam'iyyar ADC tana nan daren, ba a cire ta daga hukuma INEC ba. Na ce kun bani kun lalace na baba.
In ji kotun ɗaukaka ƙara?
Yawo a wannan rana.
To kotun ɗaya ce aka gaya maka? Yanzu idan ka ɗaukaka ba za a kuma ɗaukaka ba? Kaga ka daina rawar wofi, naman ka na jaka, in ji ɗan Fulani da zomo. Abin da nake so in ganar da kai shine, idan ka je ka dawo, kallaci zahiri, ka kallaci gaskiya. Duk daɗinka da rayuwarka za ka bar wannan sarari. To gwara ma kai adalci. Ai ba za ka hana kowa rayuwa ba. Haka kowa ba zai hana ka rayuwa ba. Amma kowa ya tallata nasa ko? Mu tallata namu, kowa ya tallata nasa. Wanda Allah ya sa za a saya sai a sayar. Haka ne, Kabiru?
Na'am.
Ai, wai mai turare yana talla ga wani yana neman mai daddawa. Ita ikon Allah, duk ƙanshi irin na turare da kaga shi mai daddawa yake nema. To za a ci turare ne, Kabiru? Ai shi in ka ji ana neman turare ai an ƙoshi ko, Kabiru? Ƙoshi aka yi.
Na ce gashi kun gama shiri, ga su Atiku suna ƙasa.
Eh, ai Allah ne zai yi. Kowa ya fito ya nema. Ba wanda zaka hana ya nema, amma mun fi so Allah ya ba mu ya hana su. Su kuma sun fi so Allah ya ba su ya hana mu. Najeriya sai Tinubu. Ai kaga wasu kuma suna kirari Najeriya sai Atiku. Ai ana ta yi ko?
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ke neman kansa baya tambayar hanya.
Eh, haka ne, ai baka bin hanya ko sai ka santa. In baka santa ba ko za ka yi tambaya. Duk wanda bai san hanya ba ya tambaya, to ba zai bata ba. Allah ka kare mu. Kowa ya tallata jam'iyyarsa. Najeriya sai Tinubu a gurin mu. Najeriya sai Atiku a gurin wasu. To muna fatan alkhairi ga kowa a Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya.